Assalamu alaikum wa rahmatullah. Eh, gaskiyar magana mu karamar hukumar Kankara, musamman Kankara maso gabas, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a halin da muke ciki yanzu. Dan magana gaskiya, sasancin da aka yi, ba mu sani ba sasancin da aka yi Kankara maso yamma da maso kudu ake sasanci ko hada Kankara maso gabas.
In aka ce sasanci a ƙaramar hukuma, ana magana kafatanin ƙaramar hukuma kenan gaba ɗaya.
To ai abin da yasa na faɗi haka, tunda aka ce an yi sasanci a ƙaramar hukumar Kankara, Kankara maso gabas ta koma dajin Sambisa, dan ta ma yi Sambisa.
To.
Dan magana ta gaskiya cikin lillahi, wanda yake Kankara local government da jami'in tsaro da civilian ya san halin da Kankara maso gabas take.
To ban fahimci me kake so ka gaya mana ba, kana so ka ce mana wannan sasancin bai yiwu ba ne ba, abubuwan da ake yi baya ba a daina su ba?
To ai ba wai abubuwan da ake yi baya ba a daina su ba. Ina so ka fahimci Kankara maso gabas. Idan yamma ake sasanci, Kankara maso gabas ta dawo kullum taɓa wuta ta ba da ba rana. Sasancin ba mu sani ba, sasancin rage aka yi, sasancin rage ba a yi sasancin ba mu gane ba. Dan yana tabbatar ma har ta kai da rana wanda zai fito da rana ya zo ya karɓi abin da yake so, ya tona ma mutanen ƙauyuka, ya lissafa da ƙauye kaza da ƙauye kaza yana neman haraji, ko biya miliyan kaza.
Comrade, ban fahimci abin da kake so ka gaya man kai tsaye ba game da maganan sasanci.
Ka fahimta?
Zan so kai masu sauraron mu bayani filla-filla ya batun sasanci yake a ƙaramar hukumar Kankara. Saboda na ji kana bigi tanki bigi jaki. Ya aka yi sasanci bai yiwu ba, ko an yi sasanci wani ɓangare wani ɓangare kuma suna fama da matsala? Shine nake so ka yi man bayani.
Ai kamar wani ɓangaren an yi sasanci, amma kuma wani ɓangaren ba a yi sasanci ba, tunda wani ɓangaren har yanzu magana da ake gaya ma har yanzu mutane ba sa bacci. Wani ƙauyukan ba sun tashi gaba ɗaya sun bar yankin, musamman yan ƙauyukan da zan iya lissafawa kaɗan daga ba goma, gure ta Ringi, gure ta Santa, gidan ɗan tafi, unguwar Alhaji Soda, Yammawa, Mutungubu, Wanzamai.
Wace yarjejeniya ce aka shimfiɗa wajen gudanar da wannan sasancin har ya kasance wa'annan ƙauyuka da kan lissafa mani kana so ka ce man kaman ba su shiga cikin wa'anda aka yi sasanci ba, wa'anda za su zauna lafiya?
To ai wa'annan ƙauyukan da na lissafa kaɗan daga cikin Kankara maso gabas, abin da ya dangana daga nan har ya kai Yawwa, da yi ba.
Da yi ta Malumfashi.
Duk mutumin da magana ta gaskiya ko jami'an tsaro sun sani, duk mutumin da ya ce ma a wannan yanki yana zaune lafiya, kawai ya dai faɗi ne domin kada a ce bai faɗi yankin shiga halin da yake ciki ba, ko kuma in ya faɗi bai tunanin cewa gwamnati za ta iya ɗaukar mataki a kai. Amma ina tabbatar ma wannan yankin da na lissafa ma gaba ɗaya abin har da yi ba su zaune lafiya. Maganar sasanci, su ba ma san an yi sasanci ba, tunda kullum kana karɓar wuta, wani sasanci za ka ce an yi?
Hare-haren da su wa'annan 'yan bindiga suke kaiwa duk ba a daina yin su ba a wannan ƙauyuka?
Ai wannan ƙauyukan babu dare ba rana, kullum karɓar daka. Dan ta'adda zai zo ya ce ma ya ka ba 800,000 ko miliyan 1 ka ba shi, gobe da safe wani ɗan ta'addan ya zo ya ce shi bai yarda da wancan kuɗin da aka ba da ba, sai an sake ba shi.
To nake jin wani raɗe-raɗi cewa sun yanka ma ƙauyuka haraji miliyan 5, miliyan 3, miliyan 10, abin da ya sama.
Eh, wannan ba
Wannan harajin na menene?
Wannan abin da yake faruwa, suna magana cewa sai an ba su wannan kuɗin sannan mutanen yankunan su zauna lafiya.
A hukumance wane mataki aka ɗaukan maku dangane da ganin cewa an samu an shawo kan ita wannan matsalai?
A hukumance matakin da ƙauyukan da suka wayayyu wanda suka ɗauki mataki na hukumance, sun kai report da division na 'yan sanda wanda yake kusa da su, ga kiran da ake musu, ana haɗa, ana gaya musu su sun haɗa miliyan kaza sannan su ba bandi. A hukumance kenan. Wasu ƙauyukan kuma wanda ba su da idon da za su iya kai ƙorafi a wajen hukuma mafi kusa, watan local government kenan, wanda za su iya zuwa su samu DPO ko wani jami'in tsaro su gaya musu cewa ga halin da suka tsinci kansu. To wannan fa kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wani ya tashi ya bar ƙauyen, wani bai tashi ba.
To jami'an tsaro sun yi wani haɓasa su zauna tare da al'ummomi don ganin cewa sun ba su kariya?
Eh, su jami'an tsaro, kasan jami'an tsaro kala kala. Akwai jami'an tsaro irin na police da suke karamar hukumar Kankara. Har ga Allah in an ce police na karamar hukumar Kankara ba sa ƙoƙari, ba a yi masa adalci ba. Yawwa, don duk lokacin da kun je kun kira waya kuka ce ga wata matsala ta faru ta rashin tsaro, to da izinin Allah za su gaggawa su zo su kawo muku ɗauki, su koruwa na 'yan ta'adda su bar garin.
Mu koma batun hudodin ilimin 'ya'yayenku.
Ma'ana makarantu, wani hali ake ciki da asibitoci?
Maganan makarantu, maganar karatun yara shi ma musamman, kaga ya da ilimi ake samun zaman lafiya ko?
Sai da zaman lafiya za a samu ilimi.
Yawwa, da zaman lafiya kai isho nake so in ce, da zaman lafiya za a samu ilimi ko? To wasu yankunan ma gaba ɗaya karatun bai ba ma wai karatun bai yiwu ba, mutane ba wai ba su zo kawo wannan karatu su samu karatu. Saboda me? Wani malami ne zai kai garin ya karantar da karatu a sace shi ko a kashe? Kaga ba zai yiwu ba. Musamman makarantu, zan iya lissafa makarantu wanda suka shafi kamar guda biyu, musamman makarantar Bargoma wanda yankin ko babu magana karatu. Sai firamare da take garin Kugu Alhaji Isa.
Haka.
Magana karatu, amma magana karatu ake ga ya za a yi ma mutanen garin su samu su riƙa kwana a gari. Da an ce ma wani lokacin tunda wani ma in ya koma Kankara ba zai ƙara dawowa, wani masara Ba ai kana zuwa yankin dan ta'adda zai ce wannan ba dan garin ba saboda bai saba ganin ka ba.
Ba ta ciruwa.
To kaga akwai matsala kenan. Ga masara ta nuna ba ta wani geran ya nuna bai san halin da gonar shi take ciki ba. Wani yayi gudun hijira ya koma Kankara, wani kuma bai iya zuwa Kankara saboda bai da kuɗin da zai kama haya. Rayuwar yana kurba ya kwana a masallaci, to kurban ma ba tsaro. An bacin Allah ya taimaka DPO yana tura 'yan sanda da sauran jami'an tsaro su je su kwana a garin ku.
To wa'anne hali wa'annan makarantun suke ciki yanzu na nan yankin da kake, wani hali suke ciki?
Halin da suka ciki, wasu makarantun babu kowa, ɗalibai ba su zuwa, wasu kuma makarantun damar ta ginin da aka yi masu ba gini ba ne na kudu gani.
Kamar ya?
Sun lalace. Makaranta inda yanzu ake samun ɗalibai su je firamare je su yi karatu kenan. To dole da hadari ya taso dole sai dai a tashi wannan ɗaliban.
Saboda me?
Saboda makarantar ta lalace.
Lalacewa kamar yaya? Ta kware koko ginin ya zube koko menene?
Ginin ba zubewa yayi ba, amma ta yi kiran kowane ɓangaren. Wanda idan an ɗalibi na cikin Allah ya kawo ruwa da iska, to ana tunanin cewa ko ɗalibin ya mutu ko kuma ba a san me zai faru ba.
Subhanallah. A daidai wannan lokacin da muke tattaunawa da kai dangane da wa'annan matsaloli da kuke fuskanta a matsayinku na 'yan ƙasa, 'yan Najeriya, 'yan jihar Katsina. Duba da la'akari da akwai gwamnati tun daga matakin ƙaramar hukuma ya zuwa gwamnatin jiha ya zuwa gwamnatin tarayya. Duk wannan abubuwan sun ta'allaka a kai haƙƙi na gwamnati ta ganin cewa ta ba ku tsaro, ta ba ku kariya da dukiyoyinku, da kuma sama maku abubuwa na more rayuwa kama daga hanya, ruwan sha, wutar lantarki, asibiti da dai sauransu. Menene Comrade zai iya faɗi wa hukumomin gwamnati dangane da wannan abubuwan da matsalolin da kuke ciki?
Abin da zan iya gaya ma gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gwamnatin local government, kamar yadda Allah ya ɗora musu nauyin al'umma a kan suka ɗauki alƙawarin kuma za su iya kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu da ilimin su da ruwan sha da hanya. Wanda mu a yanzu a halin da muke ciki a cikin gida muke cewa ko ɗaya ba mu samu ba, musamman mutanen Kankara ta Gabas. To kaga abin da za mu iya roƙo a gare su, ji tsoron Allah kuma su tabbatar da mu suke mulka, kuma Allah zai tambaye su ranar kiyama abin wa'anda suke mulka wani irin mulki suke. Su taimake mu, su kula da mu, babban kulawa ta musamman sai da tsaro komai yake faruwa.
Haka.
Idan suka taimake mu, tsaro ya samu, ilimi ya samu da ruwan sha da hanyoyi, to da izinin Allah za mu yi godiya. Amma a halin da muke ciki a yanzu, da rana ba kai bacci ba, da daddare ba kai bacci ba, tashin hankalin yayi yawa. To wannan shi ne babban tashin hankali. Kiran mu da hukumomi, taimake mu mu samu zaman lafiya.
Allah.
Ta kowane ɓangare babu abin da za su mana wanda ya fi wannan. Wanda sun mana wannan al'amarin, burin ya cika da izinin Allah. In dai har muka samu zaman lafiya, to sai da zaman lafiya komai yake faruwa. In muka samu zaman lafiya, in Allah da sauran abubuwan ba za su biyo baya.
Gaskiya ne.
Amma kai da garinka, mahaifarka, inda nan aka haife ka, aka haifi iyayenka, amma a ce kai da garinka kana ji kana gani ba za ka iya bacci a garin. Bala'i ya kai bala'i, abinda ka noma a ce ba zai ci ba. Bala'i ya kai bala'i a ce bai ka biya kuma ka biya kuma ka noma makamin da za a ci. Kaga wannan babban musiba.
To muna godiya ƙwarai da gaske da samun lokacin tattaunawa da kai, Comrade. Muna kuma addu'a Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan tashe-tashen hankula da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankinmu da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya.
A gode kamar Allah saka da.